A yau duk inda aka zauna mutane sai a yi ta tattauna cewa ana cikin abubuwa iri kaza, ana cikin abu iri kaza. To wannan ba zai zama kamar an kai ƙarar Ubangiji ba subhanahu wata'ala, ko kuwa ya abin yake ya zama shakawa?
To, shi wannan ya shiga cikin magana da na faɗa ɗazu ta balaraban ƙauye da ya zo annaba da shi na huɗu ba, ya ce ba ruwa, shuka ta bushe, dabbobi na mutuwa. Ai ba ƙara ya kawo ba, labarin halin da ake ciki i bayar. To haka ake wa Allah. Abin da yake cikin mu yanzu, in za mu faɗa da sunan labari ana cikin wani abu ba kan ƙara ba, to mun yi daidai, don ba a kai ƙara Allah. Kuma ko wani zaka ce addu'a, ba kuka ka kai masa ba, kana ba shi labarin halin da ake ciki ne don a roƙi Ubangiji. Ita ce shakawa. To shi wannan balaraban ba shakawa'i ba, al-ikhbaru bil hali i annaba sai ya ji halin da ake ciki dan bai san haka ake ciki ba alayhi salam, sai ya addu'a kan wannan. Zaka iya ba da labarin gashi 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 dan a ji kuma a ɗau mataki, amma ba kai Allah ƙara ba. Eh, shine wato harka da Allah fa wahala ce da ita ma. Ko nan ka auna sai ga muna cikin haɗari. Duk wanda yake ba da labarin ai kuka yake, ba labari yake ana ciki ba dan a ɗau wani abu na warwarewa. To yan lana kallon wannan shi kenan sai a shiga wani abu daban. Eh, Allah ya taimake mu, ya taimake mu. A wannan hadisin da muka karanta jiya, wanda Annabi Ali sai faɗa abu uku ɗin nan, ashrafun nas sai ce atqahu, ce laisa an haza nas'aluka, sai ce Yusufu nabiyullahi ibn nabiyullahi ibn nabiyullahi ibn nabiyullahi ibn Khalilullah, ce ba shi muke tambaye ka ba. Sai ce khiyaruhum fil jahiliyyati khiyaruhum fil Islami idza faqu. Ya faɗi wannan. To faquhu ɗin shine abu uku: ma'arifatul usuli, sanin tauhidi, wanda shi ya mana karanci yau. Duk wa'ina wanda ke faɗa suna cikin ƙarancin tauhidi, rashin sanin Allah. Sannan ma'arifatul ahkam, sanin fiqh, hukunce hukunce. Sai ma'arifatul suluk, yanda ɗabi'u kyawawa suke, a daidaita ka, a ɗora ka akan tafarki, malaman tarbiyya su ɗora ka akan wannan. To wannan ukun sai sun haɗu ɗan adam zai zauna lafiya, sannan zai zama tatacce zaɓaɓɓe a cikin halittar Allah. To yanzu kusan duk mun rabu da su, mun rabu da su. Usulin kuma a kansa ake gina komai, to shi aka bari. Kusan rayuwar mu camfe-camfe sun fi yawa a ciki. Ba ma kawo Allah a cikin abubuwan, duk alloli ne da mu a cikin bukatun abubuwa suka taso. To dole sai mun koma an yi ilimi na sanin Allah, an yi ilimi na sanin ahkamu, an yi ilimi na suluk, yana ɗan adam zai rayu. Kuma na faɗa na ce mana daga ilimin suluk na ɗabi'u kyawawa, mabuɗinsa farko shine sanin Iblis. Ka san zuciyarka tana alaƙa da shi, duk abin da ya taso ka fusata, to ka fahimci Iblis ya shiga ciki, to ka samu mabuɗi na kyakkyawan halaye, ba za ka yi duka bi shi ba. Daga nan kuma sarkin ɗabi'un gaba ɗaya shine lumana, rifku. Inna la rafiqun yuhibbu rifqa fi kulli shay. To sannan zaka gina komai akan wayannan. Amma an ba wayannan abubuwa ba za su tafi ba. To Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.